أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. بارك والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da saduwa wannan masallaci mai albarka, Masjidil Mumtaz da ke nan unguwar Gomari a garin Maiduguri. Yau da ikon Allah yammacin Juma'a 2 ga watan Al-Muharram shekara ta 1442, wanda shine zo daidai da 21 ga watan 8 miladiya ta 2020. Majalisin mu na karatun littafin Minhajul Muslim na Sheikh Jabir Al-Jazairi, muna magana akan adabul firash, ladubban da ya kamata a ce mata da miji sun kiyaye a halin zamantakewa su na aure ko a halin kwanciyar su ta aure. Satin da ya gabata mun ɗauko magana akan gaba ta bakwai da malam yake cewa Allah ya azili karahiyatul hamli illa bi idniha. Kada miji ya yi wa matarsa azalo saboda gudun wai kada ta samu ciki sai da izinin ita matar. To da lokacin da zai yi inzali a jikinta, lokacin da take samun mafi ƙolluwar jin daɗi ta karan kanta. Bai kamata a matsayinta na ya haramta mata wannan jin daɗi ba, amma baiwa babu laifi yana da wannan damar in dai baiwa ce. To dama baiwa shi yake da cikakken iko a kanta, amma ya sai ya nemi izinin ta dole. Wa Allah ya azil illa li daruratin shadida. Ma ya ce kuma sannan kada yayi azalo ga matarsa sai da wani larura mai tsananin gaske. Malik yake cewa da kauli sallallahu alaihi wa sallam anil azli, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam game da magana akan azalo ya ce huwal wa'd al-khafi, kisan kai ne ƙarami, wanda mun yi magana doguwa a satin da ya gabata game da abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam faɗa wasu hadisan daban, kamar hadisin da yake cikin Sahih Muslim, manzo Allah yake cewa ka je ki ta azalan kan kaga dama, abin da Allah sai ya kaddara zai faru da yaro sai ya faru da shi. In Allah ya kaddara a yau zai halicci yaro, ko mutum ya yi azalo ko bai azalo ba, Allah zai halicci yaron. Idan Allah ya kaddara zai halicci yaro, kuma mace ta sha filis ko bai sha ba, Allah zai halicce shi. Idan Allah ya kaddari zai halicci yaro, in Allah ya bai kaddari kuma zai halicci yaro ba, mace ba abin da ta yi kuma sai Allah hana ta haihuwar. Wanda za ta yi aure shekara 10, 20, 30 ko bari ba taɓa yi ba, Allah ne bai ga daman ba ta ba. Wani lokaci sai ta yi tsammanin ba za ta haihu kuma sai ta haihu. A kuma ta da na sani ta yi aure shekara 35 tukuna ta samu ciki, har ta ma ɗaya ba tsammani, ta cire tsammani, kuma sai Allah ya kawo ciki. Ma wannan yarinyar fa ta ga ta kware da gaske. To sati da gabata mun ɗauko ta magana akan abin da ya shafi ladubban tarawa a shimfiɗa. Muka ce akwai wata gaba mai muhimmanci da wannan gaba ya kamata mu tattauna ta, shine wani abu da yake faruwa yanzu a duniya, da yake malaman musulunci ba su kasa a gwiwa. Duk abin da ya taso malamai sukan iya zaunawa su tattauna su duba wani irin matsayi musulunci zai iya faɗa a kai. Wani abun da babu shi a zamanin sallallahu alaihi wasallam, babu, manzo Allah bai san shi ba, bai gani a zamanin sa ba, na tunanin ne ci halali ko harami. Amma idan ya taso sai malamai su zauna sai su duba wasu ka'idoji na usul, al'asur da alfardu, sai su duba me wannan abin ya kama da shi, da me ya dace, shin yana da amfani, shin bai da amfani, halacci za mu bayar ko haramci. Malamai sai su tattauna sai su ba wa al'umma fatawa a kai. A duniya yanzu an samu wani ƙwarewa, idan miji ya zauna da mata tsawon lokaci ba ta haihu ba, ba ta haihuwa, likitoci sun tabbatar da wannan matar bakarara ce, ba za ta haihu ba. Imma a ce mani namijin bayi da ƙarfin da zai iya fertilizing ɗin ƙwan matar, kenan bayi da ƙarfin da zai iya shakuwa da ƙwan matar ya maida shi ɗa, ko kuma a ce ƙwan nata bayi da ƙarfin da zai iya haɗuwa da maniyinsa ya mai zama ɗa, ko kuma mahaifarta a lokacin da ciki yake ɗan ƙanƙani, ƙasa da sati 10, sati 20, wata 4, ba zai riƙe ɗa ba, amma daga lokacin da ya haura wannan zai riƙe ɗa. To sai aka samu wani abu da likitoci suke na zamani, shine yin Haɗin ɗa a waje, sannan sai a sa a mahaifar mace. Ana yin wannan, sai a haɗa ɗan a waje, sai a karɓi specimen sample na maniyin namiji, sai a ɗauki ƙwan mace, sai a haɗa a waje. Idan suka haɗu suka cakuɗu a ƙarƙashin wani certain temperature, wani yanayin zafi da an auna zafin mahaifa, yanayin zafin da yake bayarwa, sai a haɗa a waje a cikin wata 'yar kwalba ko cikin wata 'yar balan-balan ko cikin wani abu. Idan sun gama haɗuwa sun fara girma, ana kula da su, to sai a ɗauka kuma sai a miyar mahaifiyar ita matar, sai ya girma ya girma ya girma, sai ta haife shi. Idan har aka bari a wai cikin mahaifarta ne, to maniyinsa da kwan matar ba za su iya zama ɗa ba, ba za su yaɗuwa su zama ɗa ba. To shin wannan abun me matsayinsa a musulunci? An gane wannan hausar? Abu na farko, malamai suka ce wannan abin ya halatta, amma da wasu sharuɗa da za mu ji. Shine asali sharaɗi na farko, ba a so a yi wannan abun sai idan an samu larura mai ƙarfi wadda ta tabbatar da babu wata hanya da matar za ta iya samun ciki sai ta wannan hanyar ita kaɗai. Likita ƙwararre musulmi ko likita ƙwararre wadda ba musulmi ba, duk wani bincike da ya kamata a yi, duk wasu magunguna da ya kamata a ba wa mijin, duk wasu magunguna da ya kamata a ba wa matar, duk wani aiki da ya kamata a sa matar, duk wani aiki da ya kamata a sa mijin, komai da ya kamata a yi don saboda a haɓakar da maniyinsa ko a haɓakar da kwan nata, duk ya citira, ya gagara. To sai in an ga ba wata hanya, wannan hanyar ita ce hanya ta ƙarshe da malamai suke ce ita ake zuwa a kai domin samun ɗa. In akwai wata hanya, to a bi ta, ba ita wannan ba. Shine sharaɗi na farko. Shi na farko. Na biyu shine idan akwai yadda ita mata da mijin za su iya su yi mu'amala ta aure, su yi saduwa ta aure ƙarƙashin wani tsari da likitan zai bayar, wanda zai tara da matar ta gabanta ƙarƙashin wani tsari shi likitan zai bayar, kuma wannan zai iya sa a sami yaron, to gwanda abu wannan hanyar a kauce wa haɗa yaron a waje ya fi. Mun shari na biyu? Shi na uku shine musulunci yana so a koda yaushe ya zama idan cuta ta taso, to a samu mata magani. Rashin haihuwa a wajen mace cuta ne, rashin haihuwa a wajen namiji cuta ne, kuma sannan cuta ce wadda tana da damuwa ƙwarai, tana sa ma'aurata su shiga cikin damuwa. Shi yasa Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam da bai samu ɗa ba ya shiga damuwa, matar shi Sara ta shiga damuwa, Annabi Zakariya da bai samu ɗa ba ya shiga damuwa. Suka dinga addu'a, Allah ka ba mu da, Allah ka ba mu da. To sharadi shine ya zama ita uwar a halin da take ciki a babin rashin lafiyan samun ɗan tana cikin buƙatar shi yaron. Shi ma uban a halin da bayi da ɗa ɗin ya zama yana da buƙatar yaron. Akwai matar da ta haifi yara, Allah ya ba ta yara 10, 5, 8, 9, 10, shi ma na da wasu 'ya'yan daban. Ko kuma misali tana da wasu 'ya'yan da wani mijin daban kafin ta fito ta auri wannan mutumin da yanzu ake magana akan ba su haihu ba. Shi ma na da wata matar daban wanda sun haifi yara 5, 6, 7, 8, 10. Ita wannan matar ce yanzu Allah bai ba su haihuwa ba, tana da yaran a wani gida, yana da yaran a wani gida, da ita wannan ne bai haihu ba. Da haka malamai suka ce a nan matsuwar sai sun haihu da shi ɗin bai kai hakan ba, saboda in dai yara ne, ai dama ba a ce sharaɗi sai ta haihu da shi ba. Da haka bai kai har ga sai an yi wannan abun ba. Mun fahimta? Da haka tana da yara a wani waje, shi ma na da yara a wani waje. Sannan sharaɗi na huɗu, ya zama maniyin namijin da za a ɗauka, likitan da zai yi aikin a tabbatar ya kubutu, maniyin ya kubutu daga ɗaukan maniyin wani a haɗa da ƙwan ita matarsa, kuma ya zama ya kubutu daga ɗaukan maniyin mutum ko dabba a haɗa da ƙwan matarsa. Likitan da zai aikin sai an samu amincewa 100% a kan shi. Ba a san shi da magudin zai ɗauki maniyin mijin matar ya shiga laboratory, ya ɗauki ƙwan matar ya shiga laboratory, kuma sai ya ɗauki ƙwan, sai ya zo ya canza maniyin wani namiji daban wanda ba mijinta ba, sai ya haɗa da ƙwan matar wani ya sa a cikin balan-balan da za a sa ko cikin kwalba da za a sa su yi fertilizing, a ɗauko a zo a sa a mahaifar matar. In har ana da wannan shakku akan shi likitan, to ba za a yi aikin ba, saboda gudun kada a shigar da ɗan wani Cikin gidan wani a sa ya zama babansa, ya masa hidima, ya gaje shi, zame ɗawainiya gare shi, sai an samu tabbaci daga shi likitan da zai yi wannan aikin. Sannan sharaɗi na biyar, a tabbatar da cewa ita matar da za a ɗauki kwanta, ƙwan matar za a ɗauka, ƙwan mijinta za a ɗauka, sannan mahaifar ita matarsa za a mayar. Mahaifan matarsa za a mayar, ba mahaifan wata mata da ba za a sa ba. An gane? Da haka dole ne idan an ɗauki maniyin miji, an ɗauki ƙwan mata, an haɗa a waje, sun fara rayu, yanzu wannan mixture, wannan ɗigon maniyin nutfar ta fara rayuwar da ake gani idan an maida cikin mahaifan mace zai rayu, to sai a ɗauka a mayar cikin matar mijin, ba za a sa a cikin wata mata ba. Idan yanzu aka samu gabar da aka ce to ai ke yanzu kwata kwata mahaifarki ba zai yi ta riƙe ɗa ba, ba zai yi ba, kowane mataki ma a kai mahaifarki ba zai riƙe ɗa ba, to sai dai amma in kin yarda a sa a mahaifar kishiyarki, ko a sa a mahaifar ƙanwarki, ko a sa a mahaifar yayarki, ko a sa a mahaifar ƙanwar baban yaron, ko wani makamancin wannan, ya zama haram. An gane? Dole sai dai ya zama a mahaifan maman yaron. Haka Allah maɗauki sarki ya faɗa cewa yaro yana zama a mahaifan mamarsa ne. Da haka mahaifar mamar ya halatta a haka, in dai mahaifar maman ne ya halatta. Sannan abu na shida, ba a yadda ba kwata-kwata wata idan an haɗa a waje sai a ɗauka a sa a mahaifarta ta raini yaron, daga baya a sake cirowa daga mahaifarta a sa a mahaifar matar mijin, yaron ya zama ɗan zina, ya zama ɗan shege. Saboda yanzu zaman da ya a mahaifarta, ƙwan al'adar ta yaron yake amfani da shi wajen cin sa da shansa da abubuwan da yake rayuwa da shi, an cakuɗa ƙwai biyu da mani ɗaya, ya zama ya ɗan mutum ɗaya, iyayensa mata guda
Biyu.
an lalata. Mun gane? Wannan ba zai yi ba. Sannan a tabbatar kafin a yi, an gwada tajriba irin matsalarka da irin matsalar matarka, bincike na ilimi ya tabbatar da zai yi, an taɓa gwadawa ya yi, ba a kanka za a fara ba. Saboda a kanka za a fara ya zama wala tulqu bi aydikum ila tahluka. Sannan sharaɗi na bakwai, ba zai taɓa yiwuwa a ɗauki ƙwan mace da maniyin namiji ba a yadda a sa a mahaifar wata dabba ba, dabba da take da zafin mahaifa irin na mutum. Yadda rayuwar yaro yake a cikin mahaifiyar, a cikin mahaifar mace, haka yake a cikin wannan dabbar. To bai halatta a ɗauki ƙwan mace da maniyin namiji a sa a cikin mahaifar dabba. In ya kai wani mataki sai a ciro, sai a sa a mahaifar mace, bai halatta ba. Ko da ma an kauce mutum, to bai halatta a sa dabba a tsakani ba. Mun fahimta?
Na'am.
Dukkan yaron da ya zama ya fada cikin tarkon da muka lissafa a sama, to yanzu wannan yaron inda ya shiga mahaifar wata mata, ko an ɗauko ƙwan wata mata aka haɗa da maniyin mijinta aka sa a mahaifar matarsa. Ko in wata mata ce daban, matar kuma kwata ba ta da kwai. Akwai matar da Allah ya yi su haka ba su da kwai, ba su al'ada kwata kwata, kwan babu shi, ba sa producing ɗin kwai, amma mahaifar tana da ƙarfi, tana da lafiya. Sai a ce to za a ɗauko kwan wata mata a haɗa da maniyin mijinki. Idan aka zamar da su nuɗufa, gudan tsoka halitta, gudan halitta a waje, sai a ɗauka sa a mahaifarki, a dinga baki wasu magunguna wadda za su dinga taimakon yaron wajen samun abin da zai dinga rayuwa da shi, ko a dinga miki wasu allurori da za su dinga kai wa yaron abin da zai dinga rayuwa da shi. Wannan ɗan ya zama ɗan zina. Muna gani na? Bai halatta ka yi amfani da shi, yaron bai halatta ya bi ka ba, kuma bai halatta ya amfani da sunanka ba. Sannan duk yaron da aka samu irin wannan matsalar daga mahaifansa, in aka haife shi zai yi amfani da sunan uwarsa ne wadda ita ce mai asalin kwan, ba ubansa wanda ya ba da maniyi ba, Saboda yanzu uwayen shi matan biyu ne, da haka zai yi amfani da uwar da asalin kwanta da shi aka fara halittar yaron. Ubansa ba zai amfani da sunansa ba, ba zai amsa sunan ɗansa ba, saboda yanzu abin ya jirkice. An tabbatar da maniyinsa a ciki, an tabbatar da kwan mataccen shi ne farkon silan sinadarin halittar yaron. Jirkicewar lissafin yasa yanzu yaron ba zai amfani da sunan wannan uban ba, saboda matar da aka haɗa kwan maniyinsa da kwanta ba matarsa ba ce. Ba matar shi ba ce. Kuma fahimci ɗaya? Sannan kuma an ɗaukan da aka yi, aka ɗauko a kawo shi cikin mahaifar matarsa. Yanzu yaron ya zama ya zauna a mahaifai guda biyu. Da musulunci ba wani sai shi yaro zama ne a mahaifa ƙwaya ɗaya. Da haka yanzu za a yi amfani da asalin inda yaron ya fara zama. Asalin kwan da babu shakka da shi aka fara halittar yaron, yaron zai amfani da sunan ita waccan uwa ta, sai dai yake ɗan zina da ɗan li'ani. Haka ba tofin halatta tsakanin mata da miji, yaron zai amfani da sunan uwarsa. Sannan likitan da zai yi aikin, likitan a tabbatar da babu wata hanya da zai yi wajen karɓar specimen da zai ga tsaraici sai idan abin da ya fi ƙarfinsa. Ana iya ya halatta a ga tsaraicin mata, a ga tsaraicin namiji idan larura ta kama. Amma nan yanzu ba larura ne na jinya a jikin al'aurar ba. Mun gane sunan? Ba larura ne jinya a jikin ita al'aurar ba, larura ne na wani abu na haɗuwar halitta. Da haka idan akwai da shi zai ba da, kamar kaga yanzu in kana da matsalar low sperm count, za a ce ka ba da maniyin da daga lokacin zuwa lokacin da za a shigar da shi laboratory test kare ya kasa da kare sama da minti 30. To ya zama duk hanyar da za a yi a samu specimen din a sa a yi ba tare da tsaraici ya bayyana ba. Muna fahimta? Don haka kaucewa cakuɗa nasaba musulunci ya kula saboda kada a lalata gidan mutane. Idan yanzu mata ta ɗauko ɗan wani ta kawo maka, ko ka ɗauki ƙwan wata mata kawo gidanka, to ka cakuɗa nasaba. Za ka hana wanda zai auri ɗanka, ƴarka ya auri ƴarka, ko wanda ɗanka zai aura za ka hana shi aurenta. Mun gane wannan kuwa? To shi sa musulunci ya hana wa'annan dokokin. Musulunci, malamai suka zauna suka sa wa'annan dokokin cewa wannan shine tsare-tsaren da musulunci ya gindaya, idan an kiyaye su yana iya halatta a yi a talqihi sina'i, shine a haɗa yaro a waje da ƙwan babansa da maniyin da ƙwan mamarsa da maniyin babansa, a haɗa su a waje in sun fara girma, sannan kuma sai a shigar cikin mahaifiyar mahaifar mamashi ya zauna zuwa lokacin da za a haife shi. Allah ya sa mu gani. Namba ta 8 a cikin minhaj. Malam ce yustahabbu lahu idza arada mu'awadat jima'i. An so mustahabi ne ga duk namijin da yake so ya sake komawa ya ci da tarawa da matarsa bayan yayi na wani adadi, an ya tawadda al-wudu al-asghar. Ana so yi alwala, alwala karama. Abin da ake cewa alwala karama shine ko da ba za ka yi alwala duka ba, ana so ka wanke hannunka zuwa, ka wanke fuskarka, ka wanke hannunka zuwa gwiwa, sannan ka shafi kanka, sannan ka wanke kafarka. Alwala da manzo Allah ya amina, ana so kai wannan. Sannan malamai likitocin zamani da malaman musulunci sun tsaya sun yi ta bincike game da me yasa manzo Allah ya ce a yi alwala. Manzo Allah ya faɗa hadisi cewa fa innahu anshatu lil aud. Shi lokacin da namiji zai ƙara komawa ya sake tara da iyalin shi, zai fi samun kuzari da nishaɗi saboda ruwa yanzu ya taɓa jikinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam wata ran yayi irin haka, wani lokaci kan tara da matan shi guda tara nan gaba ɗayan su. Amma idan ya shiga ɗakin ne fito sai ya wanka, sai shiga ɗakin ne fito sai ya wanka, sai shiga ɗakin ne fito sai ya wanka. Da Abdullahi Abbas ya ce akwai lokacin da kuma ya musu wanka ɗaya gaba ɗayan su, saboda shi manzo Allah yana da quwwatul jinsiyya, yana da ƙarfi ba irin na sauran mutane ba. Mun fahimta? To a nan hikimar sai malamai suka ce lokacin da Allah sai yake cewa mani ɗan adam yana fitowa tsakanin as-sulbi wa tara'i, tsakanin kankarman gadon baya, namiji maniyin sai yana tasowa daga kankarman gadon bayansa, sannan yake saukowa ta cikin spinal cord ɗinsa. Akwai wani fluid, akwai wani ruwa da Allah madaukakin sarki ya ajiye a cikin lakar gadon bayan mutum har zuwa kwankwasarsa. Akwai wani fluid, wani ruwa da Allah madaukakin sarki ya ajiye a wajen, wanda wannan mani da yake tasowa, wannan ruwan yake ba shi dama ya zo ya wuce. Da lokacin da mani yake tasowa, shi wannan abun an fi so a koyaushe zama Yana daskare ne sai ba mani dama a yi production na mani, sannan ya samu damar fitowa. To lokacin da mani ya zo wucewa, mani ɗumi ne da shi. Kamar da Azim al-Abadi yake faɗa cikin Aunul Ma'bud sharhi Abi Dawud, ya ce ba dan Allah ya sa mani yana da ɗumi, kwan mace yana da sanyi ba, da halittar ɗa, haɗuwan ɗa ba zai yi ba. Saboda zafin da mani yake zuwa da shi da sanyin kwan wanda yake ba su damar samu reaction. Mun gane sannan kuwa kamar positive negative charges ne. Zafin wannan sai zama yana buƙatar sanyin wannan, sanyin wannan yana buƙatar zafin wannan. To wannan garin wanda ya kama wannan ya ji ɗumin wannan, wanda ya kama wannan ya ji sanyin wannan, to sai su haɗu su manne a waje guda. Idan suka manne, mani sai ya samu damar shiga cikin kwan. Daga nan sai Allah sarki ya haifi nutfa kenan, gudan sinadarin halitta. To amma hanyar da yake biyowa, zafin sa yakan sa wannan ruwan da yake kan gadon baya zuwa su Kwankwaso, zafin sa yana sa wannan ruwan sai ya tsinke. Mun gane sanan? Sai ya tsinke. Idan ya tsinke, sanyin jikinka yake buƙata sai ya sake daskarewa. Mun gane sanan? Shi yasa manzo Allah yake, Umar ɗan Khattab ya ce, manzo Allah, zai yi mutum ya kwanta yana da janaba? Manzo Allah ya ce eh, idan yayi alwala. Da haka manzo Allah ya matsa ya matsa sai kai alwala. A lafiyance, saboda wannan sanyin da zaka yi na alwala a jikinka, ƙofofin gashinka suna jan danshin ruwan. Wannan sai ya sa jikinka ya temperature jikinka ya sauka. Da bayan da lokacin da kake tarawa temperature jikinka ya hau, to sai ya sa ya sauka. Saukan da zai yi sai ya taimaka wajen wannan fluid ɗin sai ya sake daskarewa. Muna fahimta? Sai sake daskarewa. In ya daskare, to yanzu inda a ce za mutum zai sake wani mu'amala ta biyu ko ta uku, to zai taimaka wajen production ɗin maniyin da wuri, kuma sannan zai zama ya samu nishaɗi. Saboda abin da yake taimakawa wajen tafiyar maniyin ya samu abin da yake buƙata. Allah ya sa muna ganewa. Shi yasa idan abin da Allah ya faɗa, manzo Allah ya faɗa, bincike zai zo ya tabbatar da faɗin Allah ne gaskiya, faɗin manzon Allah ne gaskiya. To shi yasa manzo Allah yake cewa kai alwala yar kankanuwa, ko da ba za ka yi wanka ba, kai alwala duka, in ba za ka alwala duka ba, to mafi akalla kai alwala karama. Wa kaza in arada an yanam, hakan nan ma idan ba ka buƙatar kai wanka, kana so kai bacci, to babu laifi, an so kai alwala. Imam Zurkani a cikin sharhin Muwatta Malik juz'i na farko yake cewa hikimar musulunci shine idan mutum ya mutu ana masa wanka. Muna ganewa? Hikimar da yasa ake cewa ka yi alwala kamun ka kwanta in kana da janaba. Lokacin da ka mutu, mutum ya mutu, ana masa wanka ne da duka jikinsa, sai a je a binne shi. To lokacin da mutum zai yi bacci, Ubangiji ya gaya mana cewa ƙaramin mutuwa yake. Allah ya tawaffal anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha. Allah yake karɓar rayukan ku lokacin da kuka mutu. Wanda ma mutuwarsa bata zo, Allah ya ce Ubangiji na karɓar ranka a lokacin da ka kwanta bacci. To sai malamai suka ce kenan bacci mutuwa ne, amma mutuwa karama. Ku gane lissafin. Ita kuma waccan mutuwa ta gaba ɗaya mutuwa ce mutuwa babba. Kenan in dai har mutuwa babba za a mata wanka, to mutuwa karama me ya kanin wanka? Alwala. To shi sa musulunci sai kai alwala. Mun gane musulunci? Da ka addinin musulunci na tafiya da tsari. Au ya akulu qabla al-ightisal, ko kuma ya ci abinci kamun yayi wanka. Wannan magana tana cikin Muwatta Malik. Imam Malik ya kawo asar cewa ana so idan mutum zai istihbaban, mustahabi ba dole ba. An so idan mutum zai ci abinci ko zai sha abin sha yana da janaba, to yayi alwala dan ya rage wa janaba tashi ƙarfi domin ya samu damar cin wannan abin da yake so ya ci. Namba 9, yajuzu lahu an yubashiruha wa hiya haidun. Ya halatta ga miji yayi duk wani wasa, duk wani abin da yake gani yana buƙata tsakanin shi da matar shi na jin daɗi, yana da daman yayi alhali ko da in dai mata tana jinin al'ada babu laifi, aw nufasa'in ko tana jinin haihuwa babu laifi, su gaisa, su yi wasa, su yi komai fi gairi ma baina surati wa rukba, amma sai dai an hana shi kada ya tinkari wajen da yake tsakanin gwiwarta zuwa cibiyarta. Wannan wajen an hana shi saboda waje ne mai kazanta, mai jini a wajen. Da kawai sallallahu alaihi wasallam, da faɗin manzala da ke cewa isna'u kulla shay'in illa nikah. Manzala sai ce ka aikata komai da matarka idan ban da tarawa. Wannan tarawa musulunci ya hana saboda cuta ne gare ka. Mun faɗi illar cututtukan a satin da ya gabata. Wannan abubuwan haƙoƙin tarawa a shimfiɗa sun kai guda 16. To amma Jazairi abin da ya kawo shine guda tara. Da haka za mu ɗora a kansu sai mu ji sauran guda 10 inda suke kaiwa sauran guda Guda bakwai ko takwas ko su 16 ne musulunci ya gindaya. Abu na 10 a ladubban shimfiɗar aure, akwai musulunci ya ba mutum dama ya tara da matarsa ta kowane nau'i. Kowane nau'i yake so ya tara da matar shi yana da dama, amma sai dai kada ya tinkari wajen bayan garin ta, wannan musulunci ya hana. Amma ta kowane yanayi yake so ya tara da ita, kowane tsari yake so ya yi, kowane irin yanayi yake so ya tara ta, musulunci ya ba shi dama in dai ya kaucewa duburarta. Akwai hadisi da yake cikin Shan Ma'ani al-Asar, Jabir bin Abdullahi al-Ansari yake cewa inna Yahuda qalu lil muslimin, wata rana Yahudawan garin Madina suka ce musulmai, man ata imra'atan wa hiya mudbira, dukkan mutumin da ya zo wa matarsa a lokacin ita matar ta ya zo mata ta bayanta, ya zo mata ta bayanta, amma ta al'aurarta ta nan gaban ta ne ta ja'a waladu ahwal. Wai Yahudawa sai suke cewa musulmai, yaron da za a haifa idan an samu ciki a wannan tarawan, to yaron da za a haifa zai zo da ido haragaki. Mun sai da haragaki ba? Eh, ya fi Yahudawa suka gaya musulmai, zai zo idan shi haka ya wani barkalewa, idan ya wani juyewa haka, haragaki. Wai da haragakin ka gani, to iyayen shi ne suka tara ta baya, sai wata samu ciki, da haka sai idan ya juye. A take sai Allah ya saukar da aya da ke cikin suratul Nisa, aya ta 223. Allah ya ce nisa'ukum harthul lakum, matan ku ai gonannakin ku ne. Fatu harthakum annashitum. Allah ya ce magana Yahuda ba gaskiya ba ne, ku zo wa gonannakin ku ta inda kuke so. Kenan musulunci ya baka dama kowane tsari kai da iyalinka, matuƙar baka tara ita ta wajen bayan garinta ba. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzala sai fassara ayar ce muqbila wa mudbira. Manzala ya ce ko dai kuna kallon juna ko dai ta baka baya, ma kana fil farji. Manzala ya ce matuƙar ade ta gaban ta kane ne ta, manzala ya ce ya halatta, babu komai. Wannan shine sharadi na abin nan, ladabi na 10 a lokacin tarawa. Sannan ladabi na 11 shine babu laifi a lokacin da za a tara tsakanin mata da miji, musulunci ya ba su dama sa iya cire tufafinsu gaba ɗaya, wannan ba wani abu ne da musulunci ya hana ba. Da haka musulunci ya ba da dama tsakanin mata da miji su yi cire tufafinsu gaba ɗaya idan suna da buƙatar junansu. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a taɓa samu ya yi hani game da wannan ba, manzo Allah ya bai hani ba. Akwai wani hadisi, hadisin ƙarya. Hadisi ne wannan, hadisi ne munkar, malamai suka ce hadisi ne munkar, yana cikin al-Ushra na Nisa'i, shine hadisi na 143. Wai aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza ata ahadukum ahlahu, idan ɗayan ku ya zo zai zaki mai iyalinsa, falyulqi ala ajzihi aw ajziha shay'an. So kan mazaunanta ya yafa zani, akan mazaunanta ya yafa zani. Wala ya tajarrad tajarrud al-ayn, kada ya dinga cirewa matarsa tufafi hakan nan gaba ɗaya, irin yadda kada ya cire tufafinta gaba ɗaya haka ya zama babu komai jikinsu. Wannan hadisi malamai suka ce ka hadisin ƙarya ne, manzo Allah bai taɓa faɗin wannan hadisin ba. Allah ya sa mun gane. Nan ba ya 12 daga cikin sharuɗa shine haramun ga mace idan har mijinta ya zama yana da buƙatar ta, ta hana shi kanta, haramun ne, musulunci ya haramta. Saboda hadisin Abi Huraira wanda yana cikin Sahih Bukhari da Muslim, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza da'a rajulu imra'atu ila firashihi, dukkan lokacin da miji ya kira matarsa zuwa shimfiɗinsa, fa abat, sai ta ki zuwa, ta ce ba za ta zo ba, ya nemi buƙata da ita tunda cewa ita ba ta so, ta ki zuwa ma, la'anat hal mala'ikata hatta tusbiha. Manzo Allah yake cewa Allah madaukin sarki zai dinga tofin ala tsina gare ta, Allah wa sarki zai yi ta tsine mata albarka, Allah da kansa. A wata riwaya, a wannan riwayar la'anat hal mala'ikatu, mala'iku za su dinga cewa ya Allah ka tsine wance, Allah ka tsine wance, mala'iku za su mata tofin ala tsina har sai gari ya waye. Ta kuma mala'iku sun yi addu'a sun roki Allah, Allah da wuri yake karɓa, ba irin mu ba ne masu sabo, ba sa sabo su. Mu abin da yasa wani lokaci za ka yi addu'a Allah ya karɓa shine saboda sabon da muke yi. To su ba sa sabo, sun ce Allah ya tsine wance, shikenan tsino ta faru. Ba mala'ika ɗaya ba, mala'iku duka za su dinga mata tofin Allah tsine. Ladabi na 13, duk lokacin da mutum ya ga wata mata a waje ko a layi sai ta burge shi, ta ba shi, ta burge shi, to manzo Allah ya ce ya ba da shawara kai sauri ka tafi gida wajen matarka. Malamai suka ce hikimar da yasa Allah sarki ya dukkan abubuwan iri ɗaya, al'auran matan gaba ɗaya iri ɗaya, al'auran mazan gaba ɗaya iri ɗaya ne. Da haka Allah maɗaukin sarki Ya tsara ka ga irin wannan mata ta burge ka a layi, kada ka kula ta, kada ka nemi kai fasikanci da ita, kada ka nemi kai mata wani abu na rashin tsari da ke cikin musulunci, ka tafi wajen matarka, wannan zai maida maka sha'awarka. Akwai hadisin da ke cikin Sahih Muslim da Abi Dawud da Tirmidhi. Jabir bin Abdullahi al-Ansari yake cewa annabi ra'a imra'atan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana wata mata ta zo wucewa, annabi daga kan da zai kawai sai manzo Allah ya ganta. Da manzo Allah ya ganta, fa ata Zainab wa hiya tam'asu mani'atan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya zo ya samu Nana Zainab. Manzo Allah bai san ma mace bace ta zo wucewa, daga kan da kawai manzo Allah zai kawai sai ya ga ashe mace ta zo wucewa. Manzo Allah yana ganin ta wuce, sai manzo Allah ya koyar da mu ladabi. Yana cikin sahabbai, ba wai ya kalle ta sha'awarta ba, ba ya kalle ta ga ta burge shi ba. Annabi da yake koyar da mu, manzo Allah yana ganin ta, da ya ga mace ce ya ga sahabbai sun tabbatar abin nan ya ganta dan bai san mace bace. Manzo Allah sai ta gida ya samu Nana Zainab. Nana Zainab tana da sana'a, sana'a ta shine yi wa mata lalle. Eh, tana yin lalle. Wasu kuma suka ce a'a, aikin ta shine tana yin jimar fata, aikin ta kenan. Dan shi yasa ma Masal Samin da yake sharhin wannan hadisin a cikin Sahih Muslim yake cewa wannan hadisin na karantar da mu ba a so mata su dinga zama masu zaman banza. Matuƙar mace za ta yi sana'ar da ba zai taɓa mutunci na aure ba, ba zai haɗa ta alaƙa da maza ba da yawa, ba zai taɓa ƙimar mijinta ba, babu laifi ta yi. Wannan matar manzon Allah ce, amma tana sana'a, tana siyo fata fatu hakan nan wadda ba jemammu ba, sai ta samu bagaruwa da ruwa, sai ta jeme ta ɗaye gashin da ke jikin fatar gaba ɗaya, da cikin fatar da wajen fatar zama iri ɗaya. Manzala sai zai sami tana kan wannan aikin. Manzala sai ya biya buƙatarsa a wajen matarsa. Da ya biya bayan buƙatarsa wajen matarsa na Zainab, da ya fito wajen sahabbai sai ya ce innal mar'ata tuqbalu fi surati shaytan. Manzala sai ya ce ku saurara ku ji. Mace ta zo wucewa tana tunkaro ka ne ta gabanta a surar shaidan. Idan shaidan zai zo ya ƙawata maka fuskarta, ya ƙawata maka kirjinta, ya ƙawata maka mazaunanta, ya ƙawata maka ko'inanta. Wa tudbaru fi surati shaytan, kuma hakan nan ma takan juya baya a surar shaidan. Wannan hadisin kaga inda a ce manzo Allah a wannan zamani yake, sai a ce kawai magana ta ƙara ƙarewa ma. Sai mana matan da kuka duba fa, Aisha take cewa matan da suna zama cikin cikakken hijabi, sannan baka isa ka ga wani abu na sifan mace ba, saboda hijabi suke sawa har ƙasa yana jan ƙasa, sannan babba mai faɗi mai kauri yana jan ƙasa, ba za ka ga komai ba. Amma hakan annabi yake cewa a hakan ma shi dan ba zai barka ba, sai ya zo ya ƙawata ma gabanta, fuska ta ga kaza, ƙirjin ta ga kaza, kaga ya abubuwan da ma babu a wajen sai gari ya fito ma da su fili wanda asali kuma babu.
Mm.
Wata hakan ta juya baya ma. Manzo Allah sai ce fa idza absara ahadukum imra'atan, duk lokacin da wani ya ga wata mace, falyati ahlahu. Manzo Allah ya ce je gida ya samu iyalinsa, fa inna zalika yuraddu ma fi nafsihi. Wannan zuwan da zai wajen iyalinsa ya biya bukatarsa zai mai da abin da yake cikin zuciyarsa na abin da ya gani a wajen ita wannan mace, dan babu bambanci, iri ɗaya ne. A wata riwaya manzo Allah ya ce fa inna ma'aha mithla allazi ma'aha, ita matarka ta gidan tana da irin abin da ita wannan matar da ta burge ka a layi ta burge kan matarka ta gida ma tana da shi.
No.
Manzo Allah ya ce babu wani abin da wata tafi wata, iri ɗaya ne, kawai sai dai ko girman abun ko yanayin abun haka ne, amma yadda wannan take da mama wannan ma tana da mama, yadda wannan take da al'aura wannan ma tana da al'aura. Manzo Allah ya ce abin da wannan take da shi ma wannan tana da shi. Allah ya sa mu fahimta. Ladabi na 14, haramun ne, haramun ne, wannan ittifaqin malaman duniya, haramun ne miji ya tara da matarsa, mata ta tara da miji, da safe kuma ya zo majalisa yana yaɗa asirin matarsa. Shi yasa wani malami yake cewa idan kana neman dabba cikin mutane ka samu irin wannan ya ishi zama dabba. Saboda akwai cikin magabata da ya saki matarsa, sai mutane suke tambayen shi, wani ya ka saki, me ya faru ka saki matarka ne, tana da wasu halaye ne? Sai ya ce babu abin da zaka ji a bakina. Idan har tana da wasu halaye marasa kyau, a hakan na zauna da ita. A duk lokacin da mutum yake da wani hali mara kyau, to kuma yana da halaye kyawawa. Allah bai haɗa mutum muni gaba ɗaya duka. In tana da alkhairi tana da shari, tana da shari tana da alkhairi. Sai ya ce ba wani abin da zaka ji. Ya ce duk lokacin da na fara gaya maka asirin matata, tana kaza tana kaza, to zai zama kaman ga matata nan kana ganin ta a gaban ka. Haka wani ma cikin malamai yake cewa, ya ce duk lokacin da ka zo kana sifanta abin da kake da iyalinka, wanda kake sifanta masa yanzu yana hararo hoton matarka ne a gabanka, a gabansa.
Mm.
Da haka wannan kuma sai ya ja shi zuwa ga sha'awar matarka.
Ai da muka yi kaza da ta mun kaza da ta mun kaza da muka yi kaza muka yi kaza. Kawai sai yake kaddara ina ma a ce shi ya samu wannan damar. Wannan sai sa masa san matarka a ransa. Kuma daga nan sai fara kai matarka hari. Asalin su wannan ma.
Mm.
To shi yasa haramun ne, musulunci ya haramtar. Wani abu ne na rufin asiri, wani abu ne na tsakanin mata da miji kaɗai. Shi yasa manzo Allah ya ce inna min asharrin nasi inda Allah yawmal qiyama. Mutane mafiya sharrin matsayi a wajen Allah ran tashin kiyama, ar-rajul yufdi ila imra'atihi. Mutum ya karkata zuwa ga matarsa, wa tufdi ilayhi, ita ma ta karkato zuwa gare shi su biya buƙatar su, thumma yanshiru sirraha. Manzo Allah ya ce sannan kuma sai ya zo yana ba da asirinta. Malamai suka ce me yasa manzo Allah ya bai ce summa tasiru tanshiru sirrahu ba? Me yasa manzo Allah bai ce ita matar sai take ba da asirinsa ba? Annabi sai ya ce mijin yana ba da asirinta. Malamai suka ce da yake wannan galibi al'adar maza ne. Maza sun fi yada asiran matansa a babin mu'amalar aure akan mata. Wannan wawancin maza sun fiye yi. Yasa manzo Allah ya yi magana akan aglabiya abin da wanda suka fiye yi ne manzo Allah ya yi. To amma nan gabar hadisi malamai suka ce babu laifi idan aka samu wani abu na dalili da zai iya zamanto maslaha idan ka faɗi irin yadda kuke mu'amala da matarka babu maslaha, wannan babu laifi. Saboda dukkan bayani kwanci shimfiɗar manzo Allah, duk bayanin shimfiɗar auren annabi a bakin Nana Aisha, a bakin Nana Zainab, a bakin Nana Waye, da nan muka ji.
Mm.
Mun fahimta kuwa? Da haka idan ya zama a babu maslaha babu laifi. Ko a babu likitanci yanzu mata ta samu wani matsala haka, ta samu rupture ko ta samu tiya ko ta samu wani dalili, wani abu dai haka wanda ya zama matsala. To likita babu laifi tambaye shi, to akai ya wani irin yanayin saduwa kuke? Eh, muna yin yanayin kaza kaza. Sai ce a to ku daina a nan saboda wannan shi ya ja mata matsala kaza.
No.
Muna fahimta kuwa? Da haka a nan babu laifi ya faɗa saboda maslaha ce yanzu ake nema.
Mm. No.
Amma maslaha ma malamai suka ce zama maslaha ta addini, ba maslaha kawai ta rayuwa ba. Maslaha ta addini, maslaha ta lafiya, maslaha ta dalili mai ƙarfi. Abu na 15 cikin laduba, idan miji ya dawo a bulaguro, miji ya dawo a bulaguro, ba a so ya shigo matarsa gida hakan nan sangam sangam, ba a so. Kekam kekam ya shigo gida. Kawai sai dai ya ce salamu alaikum da ɗan gana masgonsa ko da ɗan bakonsa ko da ɗan bakan ledarsa ya dawo. Ba a so, annabi ya hana. Ana so idan za ka taho yanzu kamar musamman malamai suka ce yanzu da yake Allah ya sa muna da handset, muna da waye, sai ka mata waya, yanzu haka muna Damaturu, to babu laifi, yanzu haka muna Benisheikh, yanzu haka muna Gambu, yanzu haka muna Jimtilo, yanzu haka ai muna ma checking point, yanzu haka ai mun ma zo Gomari bus stop, ai yanzu zan hawo mashin. Eh, ta san da zuwanka. A zamanin da da babu su handset, babu su waye, annabi sai ya hana. Idan ka zo ka da daddare, manzala ya ce dai lokacin da ta kulle ƙofa ne, manzala ya ce ba a yadda ka zo kana gwan gwan gwan, waye ni ne, manzala ya ce ba a yadda ba. In ka zo ka dare yayi, manzala ya ce sun kulle ƙofa ba su tsammanin ka, annabi ce ka nemi wani waje ka kwana, da safe ka aika mata yaro. Wani je ga gaya mamarku ina nan muna ɗan gaggaisawa da mutane nan da ɗan anjima zan shigo. Ka aika mata yaro ta sani. Ko ka yi ka zauna kamar nan gidanka, sai ka zo nan ka zauna bakin masallacin nan. Sai ka jira har lokacin da za su buɗe ƙofa, yaro ya fito siyan ƙosai, ko ya fito a siye shi a ke siyan koko, ko ya fito siyan wani abu ne, sai ya ganka baba, sai ya zo a guje ɗare ka, wallahi ya gida lafiya ƙalau. Ba yau shi ka zo ci yanzu nan zuwa na ɗan zauna ina jiran wani biyu da shi. Je ya gaya mamarku cewa ai na zo ma, ai kafin ka ce ji ma ya juya.
Mm.
Mama baba ya dawo, baba ya dawo. To sai ka ba da lokaci. Manzala ya ce kada ka shiga mata gida. Kada ka ce wai gidanka ne. Annabi ya ce dan wani lokaci za ka je ga wanda zai tayar ma hankali. Eh mana. Manzala ya hana. Shi yasa ake so ka gaya mata, musamman kayi abu bulaguro nan, ta yi wanka, ta yi fes, ta caɓa ado, ta fesa turare, ta gyara jikinta. Shi yasa manzo Allah yake cewa idza qadima ahadakum laylan, idan ɗayan ku ya dawo da daddare daga bulaguro, fala ya tiyanna ahlahu taruqan. Manzo Allah ya ce kada ya faɗo wa gidansa a wannan lokacin kwatsam ya shigo musu. Annabi ce kada wannan. Kare kawai ya bari sai gari ya waye. Sai ka nemi wani masallaci, in masallacin da ake bari a buɗe ka kwana, in babu ka je ka samu wani rumfan mai shayi ka ja benci kwana, ka je ka nemi hotel. A
Sauran.
Ai za ka bi umarnin manzon Allah ne. Wallahi ina ce muku, wallahi wannan abun ba ƙaramin tayarwa mata hankali yake ba. Idan ba ka da wata matsala ko ɗaya da matarka, wannan kaɗai ya ishe ka matsala da matarka. Ɗazu ɗazu yau wata mata ta zo ta same ni ɗazu, ta ce, "Malam, ina da matsala da mijina da har abin ya fara haɗa mu faɗa." Na ce, "Me wannan?" Ta ce, "Wallahi malam, mai yawan bulaguro ne, amma kawai ni matsala ta ɗaya da shi. Har yanzu ni san me nake ji dan har mun fara faɗa a kai. Kawai ba na ji, sai dai kawai ya ce mun, sai dai kawai ya yi sallama." Mata ba su son hakan. Kamar kaga annabi ya fi mu sanin komai. Sai na ce, "To ke me matsala ki?" Tace, "Malam, haba, ba zai dan mun waya ba, dan yi wanka, dan yi kwalliya, dan shirya." Haka manzon Allah ma ya ce. Shi yasa manzon Allah ya ce hatta ta sahiddal maghiba. Manzon Allah ya ce wanda jikinta al'aurarta akwai gashi, manzon Allah ya ce sai ta aske. Wa tamshi da sha'asa. Manzon Allah ya ce wanda gashin ta yayi cibiri cibiri, yayi wani ashasa a gabaran nan, ta gashin ta ya ciccure, dama tun da ka tafi ba ta wanke kanta ba, kan yana tsami ya cuccure, gashin wani yayi gabas, wani yayi yamma, wani yayi kudu, wani yayi arewa, wani arewa maso gabas, wani kudu maso arewa, duk gashinan kowanne ya ɗauki direction da ya ga dama. To manzo Allah ya ce sai ta tayar da kanta, sai ta gyara, ta shafa mai, gyara. Matan sahabbai a da abin da suke shine suna haɗa man simsim, man riɗi da man hulba, suna haɗawa su dabino da sama. Ummu Salama take, matar Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai mu dinga shafawa a kanmu. Da haka idan miji ya zo ya dawo bulago, zai ga yana gashi ya kwanta luwe luwe, yana kyalli. Ba su da wannan su wani stretcher da yanzu matan mu suke shiga stretching, ba su da waye, ba su da shampoo, ba su da mai, amma suna da abin da su ma lokacin su malaman da suka ce suna amfani da kanwa. Kanwa, sai mace ta jika kanwa, sai ta wanke kanta da shi. In kan ya dan sha haka, sai ta nemi wannan man sai ta shafa. Masha Allah, abin da suka gani shine rabon su ai. Yanzu kai ma kana ganin wani matarka tana shiga wani dryer, tana shiga wani waye, tana shiga wani waye. Ba mamaki yanzu nan da shekara 20, 30 zai zama outdated. Allah, zama zamanin da idan mama take so ƴaƴan lokacin da mu muke ƴan matan mu, ai wani abu muke shiga a kunna mana wani mai wuta, a sa wani roba roba roba, a naɗe mana gashi, ai waye ai waye ai waye. Yadda ta ce, "Haba mama, ai inda ina wancan zamanin ma wallahi da ba za a mun ba. Ana irin wani gidaranci ne." Ita ba ta sani ba a lokacin shine wayewa, shine form ɗin. Uwar tana form ne a lokacin. Allah, uwar tana form ne. Wani abin shine cinyewa da shi aka dinga cinye babanta da yaki. Allah, da za ka cinye babanta da yaki. Da haka idan ba wayewa ba ne babanta ma kenan. A ni ban ce ba. Kar a ce na ce, ni ban ce ba. Da haka Allah madauki sarki ya ce wa yakhluqu wal khayla wal bighala wal hamira tarkabuha wa zinatan wa yakhluqu ma la ta'lamun. Allah ya ce da raƙumi da alfadari da dawakai, Allah ya ce mun halitta muku su ne don ku hau. Wa yakhluqu ma la ta'lamun. Allah zai dinga halittar abubuwa da yawa da ba ku sani ba. Abubuwa da yawa ba da ba ku sani ba. Wallahi da shekaru kaɗan baya in ka kalli telefon na landline yadda yake magana, sai ka kalla abin sai yake baka mamaki. Ya ake mutum yana nan, kana nan, yana Makka, ka buga wa irin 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 ya ɗauka, gashi yana nan kuna magana, yana can yana jin ka. Shi yake baka mamaki ba. Kawai sai aka zo aka yi wani abin da kuma ya ma fi wancan tada hankali. Aka wani abin da shi ba ma waya. Wannan ba akwai waya da ake ja ake ja ake ja ba? Ai akwai waya da take transforming signal din. To sai aka zo aka wani abin da babu ma wayar. Ba ma magana zai baka mamaki ba, text shi zai baka mamaki. Aka zo aka fara wani abu na wani, aka zo aka fara wani abu na network, aka zo aka fara wani abu na menene hakan nan. Kullum gashi abubuwan ma da suke sai ƙara haukata mu suke yi. Da tugo ake yi, kusan tugo ake yi. Da tugo ake yi. In ka iya tugo har kana da rank na blue ko rank na red, sai ana ganin kai wani fa, masha Allah. Eh, wani ai ya je wane ne. Amma yanzu can sai aka samu Facebook, aka samu wane, tun ana magana ana su WhatsApp, aka samu Telegram, aka samu Instagram, yanzu an zo Twitter, yanzu an samu, yeah? Skype ko Skype, yanzu an samu Skype. Haka kullum dai wa yakhluqu ma la ta'lamun. Computer farko da aka fara a duniya, wanda ya kalli generation of computer, first computer da aka fara a duniya Idan ka ganta ta kai masallacin nan biyar, wani ɗaya ma ga ta da ɗaukar zafi, tana aiki ana watsa mata ruwa.
Ta kai masallaci.
Kuma memory ta kwata-kwata bai kai ma 200, 200, just 200 kilobyte ne ko wani abu makamanta haka. Amma yanzu sai ka ji kullum ana magana ana transformation. Aka zo aka fara koma desktop da TV da CPU ta da waye, aka zo aka koma laptop. Yanzu laptop din ma an koma daga da ana Pentium M, yanzu sun koma an yi wata daban.
Ni.
Haka kullum lokacin da flash ya fito, flash card, ake ta mamaki, wani abu za ka sa shi a kwamfuta, ka ɗauko saƙo ka sa a aljihunka, ana ta mamaki. Yanzu sai gashi an yi makulli, makulli ne kuma gashi external memory ne. Kullum fa haka ake ta transformation, ake transformation. Kuna waya da mutum kana kallon sa video call. Wata ran za a zo a waye gari za a ce ma ka zauna a ɗakin ka sai ka yi aikin haji. Kai, Allah wa yakhluqu ma la, Allah ne ya halicci abin da ba ku sani ba.
Ta'lamu.
Allah da wai taqarabu zaman, manzo Allah ya ce mutane za su zama to kusa kusa. Da kana tunanin wani mutum yana Makka, kaman yana Makka yana dawafi, at the same time da yake dawafin a lokacin kake kallon yana dawafi live coverage kana ai yana yi at the same second da yake a lokacin kake kallon shi gashi yana yi. Wai ta ƙara manzo Allah ya ce duniya za ta dunkule ta zama abu ɗaya. Yanzu ba ta dunkule ba. Idan abu ya faru da sakan 10 duk ya baza duniya. Allah ya baza duniya. Manzo Allah ya ce sassan duniya za su zama kaman duniya ta zama kaman a tafin hannunka. Eh, lokacin da bomb din Beirut, Lebanon, last week ba, wani sassan duniya a Najeriya ya ji, wani yana can garin ma bai san abin ya faru ba. Eh mana, abu zai faru a garin nan, wani daga wani gari ya ma waya ya ce ma wani abu ya faru, kai kana garin ma baka sani ba. Shine wata ƙara zaman duniya ta matso kusa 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 kusa. Allah ka rufa mana asiri. To sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana. Sannan abu na 16, ya halatta mutum ya tara da mace mai shayarwa. Musulunci ya ba shi dama, ya halatta. Mata sukan yawan yin wannan tambayar ta rikici da miji. Musulunci ya baka dama mace mai shayarwa ka tara da ita. Akwai hadisi da yake cikin Sahih Muslim, hadisin Aisha, take cewa daga Jujama ta bintu Wahab al-Asadiyya, take cewa ta ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce laqad hamamtu an anha anil ghila. Manzo Allah ya ce na yi yunkura saraka dan hana gila, saraka dan gila shi ne tarawa da mace mai ciki. Manzo Allah ya ce saraka dan da na hana. Hatta zakartu anna Roma wal Faris yasna'una dhalika fala yadurru auladahum. Manzo Allah ya ce sai na tuno cewa mutanen Iran, mutanen Spain, Italy, mutanen Iran da Italy suna yi, bai cutar da 'ya'yansu kuma. Imam Shafi a cikin littafin Al'ummu sai ya zo ya bincike da yawa game da tarawa da mace mai ciki, sai ya gano cewa ai tarawa da mace mai ciki ma ya ma fi ma ita matar amfani.
Na'am.
Wanda kaga Imam Shafi ya yi wannan bincike shekara kusan 1300 da wani abu. Sai last week hukumar bincike ta Vanguard newspaper suka yi bincike suke tabbatar da abin da Imam Shafi ya faɗa tun a wancan lokacin. Wanda yake bin Vanguard zai gani. Sun yi wannan binciken. Abu na farko suka ce yana sama macen ƙarin nishaɗi. Sannan abu na biyu shine yana taimakawa wajen haɓakar da hormones na jikinta. Hormones shine sinadarai da suke taimakawa wajen abin da yaro yake buƙata. Yana taimakawa wajen samun wannan sinadaran. Sannan yana sama mace sauƙin haihuwa. Sauƙin haihuwa, ba za ta yi prolonged labor ba. Dogon naƙudan nan ba za ta yi ba. An gane ko? Sannan yana sama wa mace jijiyoyin jikinta su samu damar sakewa sosai. Da haka musulunci in ga bai hana abu wato akwai hikimomi ciki. Kaga Imam Shafi ya yi wannan bayanin sosai kafin nan yanzu Vanguard ma suka yi bincike suka tabbatar. Da haka musulunci bai hana ba a tara da mace mai shayarwa, musulunci bai hana ba, ko bai hana a tara da mace mai ciki ba. Alghila shine mace mai shayarwa, musulunci bai hana ba. Sannan wayannan su ne abubuwa guda 16 da ladubba ne a babin zamantakewar aure, wadda mala ya kawo guda tara amma mun ƙara wasu a kai. Wannan mai tambayar yana cewa assalamu alaikum, saƙon alheri.
Da sabuwar shekara ta hijira ga musulunci. Wai sabon da saƙon ranar sabon shekara na hijira a musulunci, in ji wasu mutane wai yahudanci ne, tunda suka ce babu aya babu hadisi da ya goyi bayan haka. A ilimantar da mu bisa wannan, Allah ya saka da alkhairi. Wato shi musulunci bai san wani abu, duk abin da za ka yi shi da sunan ya shafi addinin musulunci, kana buƙatar ka samu wata madogara. Idan Allah ya tambaye ka za ka ce Allah ga dalili. Mun fahimta? Ita sabuwar shekara ta shigo, ba abin da ya kamata ka tsaya kai musulmi kana ta murna ba ne. Kai din ba abin da ya kamata ka tsaya kana murna ba ne. Idan Allah madaukin sarki ya baka shekara 50 za ka yi a shekarar hijiriya, zuwan wannan shekarar yanzu naka ya koma 49. Duk da kaga wata sabuwar shekara, to a shekarun ka ne fa Allah ya cire. Da kai abin da ya kamata shine hankalin ka ya dinga tashi. Sabuwar shekara ta zo, hankalin ka ya tashi. Ka fara tunanin yanzu fa saura mun kwa, wa ya sani ko saura mun kwana kaza, wa ya sani ko a wannan shekarar zan mutu, wa ya sani kaza kaza. Amma maganar wai ka ce wai kana kusantar rami, kana kusantar kabari, kana kusantar mutuwa, kana kusantar hisabi, kuma kana murna, wa irin da wawa ce wannan. Shi yasa ko da dai ba taɓa samu cikin magabata wani na wani wai barka da sabuwar shekara. Su idan aka ji an ce ga wani abu ma ya kusanto, sai su fashe da kuka. Daga an ce wata ya kama, sai su fashe da kuka. Shi ke ne yanzu a cikin rayuwata da nake Allah bauta, nake manzo Allah salati, yanzu an cire wata ɗaya. Su tashin hankali ma da damuwa suke shiga. Duk kwana ɗayan da ka sani ka yi shi a cikin lissafin kwanakin da Allah ya baka an cire. To ana cire kwanakinka, kana kusantar rami, kana kusantar mutuwa, kana kusantar kabari, kuma kana murna. Murnan me zai za ka yi? Abin ka tsaya ka gani ne a baya mai nawa Allah. Eh, a na yi kaza, a na yi kaza, a na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza. Kace to Allah da ka bani daman yin wani abu a baya, Allah na gode maka. Ya Allah, ina roƙonka gaba abin da ya rage min a rayuwata, Ubangiji ka bani dama in ninka sama da na da. Sanin cewa rayuwar mu kullum cinye ta ake, manzo Allah ya baka shawara. Yace idan ka je kwanciya za ka yi bacci, annabi ya ce ga wani azkar da za ka yi, saboda a duk kwanciyar da kake an cire a cikin kwanakinka. Zunuban da kake tarawa masifa ne ga rayuwarka bayan ana cire kwanakinka. Manzo Allah ya ce in ka ji za ka kwanta ka ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim, subhanallah walhamdulillah wallahu akbar. Manzo Allah ya ce idan ka faɗi wannan zunuban da kai a wannan ranar, Allah sarki zai shafe maka su. Annabi ya sani kwanciyar ka din ana minusin ne. Mun gane sanin? Minusin ake, kuma kai mai tara zunubai ne. Zaka duk kwaye da kai ana tarawa, duk kwaye da kai cirewa ake yi. Zaka ba abin kai murna ba ne, abin kai kuka ne ma kai tashi hankali ka ce to yanzu a shekaru na fa an cire kaza, me na yi? Idan aka tambaye ka yanzu a shekarar da ta wuce 1440, ka faɗa abu ɗaya wanda kana fatan da shi Allah zai baka aljanna. Wallahi wani sai ya tsaya dogon tunani, wani garin wannan tunanin ma kan shi sai fara ciwo. Sallah ina gaba, azumi ina gaba, kaza ina gaba shi kaza, tunanin wannan kai ya kai sama ciwon kai. Idan har a shekarar baya baka yi ba, to damar da Allah ba ga wannan din sai kar ta zamanto maka da dama irin ta baya. Sai ka riki wani abu tsakaninka da Allah, kai da shi za ku ke yi, kai da Allah, kai da Allah ne kawai sani. Ka ce ya Allah, ina fatan wannan abu, ina roƙonka Ubangiji Allah ka bani aljanna da shi. Wallahi manzo Allah ya ce diyar da ka tsammaci Allah haka Allah zai mu'amalance ka. In ka tsammaci akan wannan abun kake fatan Allah ya baka aljanna, Allah sai baka. Nafila raka'a biyu zaka ne da daddare, a sallan walha zaka riƙa, a rawatib zaka riƙa, azkar zaka riƙa, karatun Qur'ani zaka riƙa, inda sauran rayuwar iyayenka biyayya ga iyayenka zaka riƙa, a taimakon addini zaka riƙa. Kai ne zama akwai wani abin da wannan abin ka dana tarko ne cewa Allah ya baka aljanna da shi. In da baka yi ba, to shekarar da Allah ya nuna maka gani, ka tabbatar ka yi asarar shekarar baya, yanzu kuma wani sabon shiri zaka yi. Subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi.